Yadda aka kirkiro kalmar Kannywood. Wani ɗan jarida kuma masharhi kan harkokin fina-finan Kannywood, Ibrahim Sheme ya ce kalmar Kannywood, wadda aka samar da ita a shekarar 2002, an samo asali ne daga Malam Sanusi Shehu Daneji, wani marubucin Hausa a jihar Kano da ke arewacin Najeriya. A cewar Sheme, ni ma na bayar da gudummawa wajen kirkiro wannan kalma. A lokacin da Malam Sanusi ya kirkiro wannan kalma, yana amfani da N guda ɗaya daga cikin kalman Kani ɗin.
Wato mutum ɗaya ne ya ƙirƙiri kalmar Kannywood da farko, shine Malam Sanusi Shehu Daneji, wani marubucin Hausa a Kano. Kuma ya ƙirƙiri wannan kalma ne a cikin shekara ta 2002. A lokacin nan yana editan wata mujalla mai ba da labaran harkar fina-finan Hausa mai suna Tauraruwa. Shi ya ƙirƙiri kalmar, ya fara amfani da ita a cikin wannan mujalla ɗin. To amma akwai wani gyara da nake so in yi, domin ni ma na ba da gudunmawa wurin ƙirƙiro wannan kalma ɗin. A lokacin da Malam Sanusi ya ƙirƙiri kalmar nan, yana amfani ne da N guda ɗaya a cikin kalmar Kani ɗin, wato Kany ya riƙa amfani da ita. Da na ga yana amfani da kalmar nan ta Kannywood da N guda ɗaya, sai nake tunanin ba daidai ba ne, tunda asalin kalmar daga kalmar Hollywood ne. Ga kuma masu yin harkar fina-finan Hausa na kudancin Najeriya suna amfani da Nollywood, sai na ga kamata a ce Kannywood. Don haka sai na fara amfani da kalmar Kannywood a cikin mujallar fim, a lokacin da shi yake amfani da Kannywood da N guda ɗaya. To amma daga baya sai na lura da cewa mutane sun fi sabawa da kalmar da shi ya ƙirƙiro ta Kannywood ɗin nan. Don haka sai na koma amfani da Kannywood, amma kuma sai na ƙi amfani da tasan a yadda yake rubuta ta. Sai na ƙara N guda ɗaya don ya zama Kannywood, kamar yadda can yake Hollywood da Nollywood da L guda biyu. To sai na ga ya kamata a riƙa amfani da
Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi su.